Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Masu kalamu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaran na yau Laraba. Muna 10 ga watan Afrilun shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon da sauraron, muna muku barka da sallah. Da fata an yi sallah azumi lafiya. Allah karɓi ibadunmu. Amin sun amin. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Yayin da aka kammala sallar Idi a nan babban masallacin Juma'a da ke nan birnin Yamai na Kadafi wanda ke unguwar Kalle Est. Limamin da ya jagoranci sallar ta Idi, wanda ake ce ma Sheikh Isaka Karanta, daga baya ya yi huɗuba. Huɗubar nan ta ƙayatar sosai domin kwa ya ja hankalin al'umma akan son juna, zaman lahiya da kwanciyar hankalin al'umma, da kuma wato mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ƙarfafa zumunci a tsakaninmu. Wannan shine yake kawo zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar.
Jama'a, salamu alaikum. Barka da sallah, barka da wannan lokaci. Abinda muna so da al'umman Nijar, kowa ya san halin da kasan yake. To, mu ji tausayin kasa, mu ji tausayinmu. Babban tsoro cikin wannan hali shine in mutane ba su kama juna ba bisa son kasa. Mu so kasan nan namu, ba mu da wata kasa, ba inda za mu wadata sai cikin wannan kasan nan. Son kasa ibada ne, akwai biya wajen Allah, saboda munzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hubbul watan min al-iman, ka son kasanka yana cikin iman. Kun san ko ba wanda zai shiga aljanna in bai da imani. Kenan mu son kasanmu, mu shiga albarkacin kasa a duniya, mu samu yardan Allah, mu shiga aljanna, sai mun yi baki guda bisa son kasa, bisa aikin kasa, abin da duk zai sa kasan nan ya ci gaba. Wajibi ne, fardu aini ne ga kowanne ɗan kasa, miji, mata, yara, shuyuk, duka ya kamata ku dinga addu'a ga kasan nan. Allah ya sa ma kasan nan albarka, Allah ya kiyaye mu da kafirai da azzalimai, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye shi gabanmu. Ku yi masu addu'a, ku yi masu addu'a. In shi gaba ya saya, kasa ya saya. In shi gaba ya saki hanya, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi masu rokan Allah, Allah ya sa su biya hanya na gaskiya, saboda gaskiya a sai da gaskiya shi ke sa Allah ya sa muna hannu, duk abin da muke so sai mu same su kuma cikin lokacin da muke so.
Mai isa a gundumar Murya da ke cikin jihar Damagaran, a can ma an gudanar da shagulgulan sallar azumin Ramadan, karamar sallah kenan, wanda mai martaba sarkin Murya Mutar Musa ya shirya wata gagarumar sabga albarkacin wannan sallah ta azumi. Bayan sallar kuma sun yi amfani da wannan dama wanda aka ja hankalin al'umma akan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Niger, wanda yake ɗaya daga cikin muhimmancin wato duk wani ɗan Niger a idan duniya. Sannan sun yi amfani da wannan dama inda suka nuna goyon bayan su ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, duka a albarkacin wannan sallah ta azumi. Kasim Mutari na ɗauke da ƙarin bayani.
Ya zama al'ada kamar yadda aka gada tun kakannin kakannu a departament Mirriah, duk ƙarshen sallar wato wata Ramadan ko wata babbar sallah makamanciyar haka, akan shirya wato shagugula daban-daban na girmama ita wannan sallah a ƙarƙashin jagorancin mai daraja Honorable Alhaji Mutar Musa, chef de canton na wannan yanki, bugo da ƙari a ƙarƙashin inuwar magada kakannin kakannu, iyalan wato Tsotsai Baki, wanda kamar yadda ku sani an samu girkuwar wato wannan Palais Royal a wajen shekaru na 1762. Irin wannan shagugula na karama irin wannan sallah kuma sun zo daidai a lokacin da tururuwar al'ummar departament ɗin Mirriah ke tsaye tsayin daka domin kawo tata gudunmuwa zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP a ƙarƙashin jagorancin shugabanta, bugo da ƙari shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Don haka tururuwar wato wannan al'umma a jiya suka fito da fifi domin ƙara nuna wannan goyon baya nasu zuwa ga magabatan ƙasar nan tamu, gwamnatin rikon ƙarya a ƙarƙashin jagorancin mai girma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Bayan waɗannan shagugula na shekaran jiya, a jiya kuma wato al'umma ranar sallah sun kasance tubarkalla a babban masallaci na Idi, inda bayan sallah liman ya yi huɗuba ta roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar min da kwanciyar hankali. Sannan kuma jiya a harabar wato wannan masarauta ta Mirriah, al'umma tubarkalla tururuwa, maza da mata, yara da manya su kasance nan ma domin halartar wato shagugulla daban-daban da aka shirya a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mutar Musa, chef de canton na wato wannan karkara.
Na farko dai wannan taro da kuka mun shi, mun tunano tun da lokacin da ana sallah a nan Murya, sai an yi mako guda ana wasa. To wannan abu ya zama yana tsakiya. To sabili da haka nan muka yi tunani a kirkiro wannan abin na gargajiya don mu kawo haɗin kai da goyon baya da gwamnati da shugabanta General Tchiani.
Daga nata wajen ita ma prefect ta department ɗin Mirriah, Kapitan Ramatu Abdullahi, ta nuna jin daɗinta da farin cikinta game da wannan tururuwar al'umma da su kasance don nuna goyon bayan su ga CNSP, ga majalisar sojoji ta ƙasar nan tamu da gwamnatin ƙasar mu, kuma cikin tsanaki da fahimtar juna. Alamar tabbatar da cewa har yanzu Murya an riƙe gado, ana riƙe da abubuwa na gargajiya waɗanda aka gada tun kakannin kakannu, waɗanda ke ƙara girmama wato wannan masarauta ta Murya da kuma ma jihar Damagaram gabaki ɗaya a huskar al'adu da kuma addini.
Har wa yau dai muna a jihar ta Damagaram, inda aka yi amfani da albarkacin sallar Laidel Fitr, wato sallar azumi karamar sallah, inda aka gudanar da wani shagulgula na naɗin sarautar Galadiman Zango, wanda aka zaɓo Alhaji Musa Abdullahi, wanda aka sani da Bita, aka mashi naɗin wannan sarauta ta Galadiman Zango, inda kuma 'yan uwa da amanan arziki suka nuna goyon bayansu a gare shi, kuma sannan mutane da dama sun nuna murnarsu. Sannan a hukumce an nuna cewa lalle lalle zai iya jan ragamal wannan sarauta da aka bashi. Ga dai Rakiya Adamu ɗauke da ƙarin bayani.
A gaban al'umma masu yawa ne aka gudanar da shagulgulan naɗin rawani na Galadiman Zango Musa Abdullahi da aka yi sani da Bita a jiya ranar Talata 9 ga watan Abril na shekara ta 2024, wadda ta zamanto babbar rana kahin a gudanar da naɗin. Ga abin da mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Umaru Sanda ke cewa game da mukamin Galadima.
Gashi za mu gabatar da Galadima. Galadima yana da wurin shi wanda yake in aka diba daraja ce babba, kuma duk kowa yana so a ce ya gaba. Saboda haka ba za mu yi dogon bayani ba, sai mu mushi fatan alheri. Allah sa an yi a cikin sa'a, Allah ya sa a ce goma da aka yi, kuma mutum ne mai ƙoƙari, kowa ya san da shi. Saboda haka muna fatan yadda za a gabatar da shi ya ƙara rungumar jama'a domin a samu tafiya daidai a ci gaba.
Sai aka kai ga naɗin Inda Galadiman sarkin Damagaram Abdullahi Abba Galadima ya naɗa ma Musa Abdullahi Bita rawanin Galadiman Zango. Cikin farin rai da murna ne sabon Galadiman Zango Musa Abdullahi Bita ke cewa.
Da na farko muna ma Allah subhanahu wataala godiya da shi ne ya kadara aka samu aka wannan abincin, da abu ne wanda an samu wajen fiye da shekara 3 zuwa shekara wani ana bin bayana ina goca. To kuma yanzu da yake Allah ya riga ya karanta sai an yi, gashi kuma lokaci yayi. Kuma na imani tunda Allah ya sa wannan abin a muka ɗauke shi, to kuma zai zama wani alheri insha Allah. Muna addu'a kuma Allah ƙara mana ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya da tausayi da ƙarfin imani, da Allah tilasta mu yi adalci ga 'yan uwa ne suka ɗauki wannan suka ɗora mana wannan wani na Galadiman Zango. Kuma insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarin mu ha illa maji.
A ƙarshe 'yan uwa da abokan arziki sun mishi barka da fatan Allah ya sanya alheri a wannan jagoranci.
To madalla, a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki da suka taya na gabatar da shi,